Masu kallon mu a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna, assalamu alaikum. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa na nan lafiya. A cikin shirin namu za mu tattauna abubuwa ne guda uku. Na farko, yanda yau an wayi gari mutanen da muke alfahari da su a wannan ƙasa tamu mai albarka, wato Najeriya, wanda yake an ɗauki amanar dukiyarmu, tsare dukiyarmu, tsare lafiyar, tsare mutuncinmu, an danƙa musu a hannu, kowane wata ana biyan su. Sannan kuma na biyu, an gano wani gida da ake zargi ana azabtar da yara, ana cin zarafinsu da sunan addini. Sannan na uku kuma za mu duba mu ga menene ake tunanin zai iya faruwa a zaɓe na 2027, na shekarar 2027. Wannan abubuwan guda uku, in Allah ya bamu iko, ina so za mu tattauna tare da ku a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Yanzu bari mu duba da a Najeriya, well, za mu iya cewa thank God to social media, wato mun gode Allah da social media. Waƴansu abubuwan ba ka iya ganin shi a conventional TV, amma za ka iya ganin su a ɓangare na social media ko za ka iya jin su. Tun daga shekaru 2 da suka wuce zuwa yanzu, abubuwa na jami'an tsaro ya tsananta. Yanda za ka ji jami'in tsaro ya fito social media yana condemning, yana Allah wadan irin abubuwan da ake musu. Walau jami'i ne na soja ko kuma na ɗan sanda ko waƴansu abubuwa. Shahararren labari ne abin da ya faru da ainihin ɗan Bello akan maganganu da ya fito yana yi akan jami'an 'yan sanda. Wannan jami'in ɗan sanda ya fito ya yi bayani, duk wanda suke mu'amala da social media sun ji abin da ya ce. Yanzu ma ga wata ita ma yanzu bidiyon ta yana trending. A taken bidiyon da na gani ma cewa ta yi Allah ya isa ga wanda ya sama mata aikin ɗan sanda. Aikin ɗan sanda aiki ne mai daraja, aiki ne na mutunci, aiki ne na zan iya cewa maɗaukakin aiki ne mu a gurinmu. Saboda duk aka ce maka mutum ɗan sanda ne, to duk lokacin da fa wani abu ya faru zaka ji an ce a nemo 'yan sanda. Ka je ka gaya ma 'yan sanda? Shin ka kira 'yan sanda? A me yasa to da zaran wani abu ya faru na tashin hankali ko wani abu na tsoro ko na firgici zaka ji an ce a kira 'yan sanda? Saboda an san suna da rawar da za su taka. Mutane ne wanda ya kamata a ce gwamnati tana kula da su, tana ji da su, tana kare musu haƙƙoƙinsu, saboda su sun je sun sayar da ransu, sun ba da ransu akan me? Akan wani ya rayu. Ba na so in ja mu da tsawo. Bari mu ji me wannan matan take faɗa.
Yunwa, ba abin da za a ci. Saboda haka irin rayuwa da muke ciki kenan yanzu. Kana ma ka shiga kasuwa ko kuma kana wuce ka ga ma common gasasshen masara ma ka ji kwaɗayin ci, ba ka da kuɗi da za ka saya masaran nan ka ci. Kuma wai ka yi aiki shekara duk rayuwanka, duk rayuwanka fa aikin nan. Duk kurciyanka fa a aikin nan fa, a cikin aikin nan ka yi shi. Mutanen waje ma ba son mu muke ba, sannan a ce 'yan sanda ma ba son juna muke ba. 40,000 ɗin nan suka tura cikin bank, wata sa ma sai bank su cire kamar ɗan 200 daga ciki, sai ya dawo 30,000 da 90. So ba ma 40,000 ba ne, wa'yansu charges haka sai ka gan wata sa sun yanka maka 300. Kuɗi ya dawo dubu talatin da 339,000 kenan ko? To, menene 39,000 zai maka saboda Allah? Ba gara da na sani da ban sai da rake ba. Wallahi tallahi da na sani aikin nan haka yake, wallahi da na sai da rake ne. Ka ko mai sai da pure water naira ɗaya ɗaya, wallahi zai iya na dan ajiye wani abu. Wallahi tallahi, kawai that is my greatest regret a shiga aikin ɗan sandan nan. To me 40,000? Mutane suna kaman ƙarya ne. Mun ƙoƙari mun nika dan garin tuwo. In mun yi ƙoƙari mun samu ko in an ba da na cire ko ɗan 20,000 a ciki, in je in nika ɗan garin tuwon ajiye. To kuka yau kalkashi gobe, kuka yau kalkashi gobe da daddawa. Allah ya sa daddawa da ɗan araha. Haka fa muke rayuwar mu fa. Idan za a mai da ni zuwa 'yar shekara 15, ba zan shiga aikin ɗan sanda ba. Kai! Ai ba zan so man ji sunan ba. Kai, Allah ya kiyaye, Allah ya sawwaka. Ba zan so ba. Allah ya sawwaka. Ai idan za a mai da ni in zama 'yar shekara 15, idan na san sirrin kasuwanci, zan yi shi. Zan yi shi. Allah ya kiyaye in koma. Ba na ma abin tausayi ma wanda ma suke shiga ɗan sanda, especially ma a matsayin kurata yanzu, gaskiya ina tausaya ma rayuwarsu. Ina tausaya ma rayuwarsu. Kai, Allah ya kiyaye, ba zan yi ba. Ba su saka muna da alheri ba. Duk kurciyata, duk mun zuba aikin dan sandan nan. Mun tsufa, sai suka ga mun tsufa, mun yi wara-wara, sai suka yi watsi da mu. Wallahi na yi da na sani, saboda na tsaya dai ka yi aiki da zuciya daya. Shi yasa kai da ce da na sani da ban shiga aikin nan ba wallahi. Wanda ya sa wannan mutum da na raka wannan Cecilia Police College ya ja ni ya shiga da ni cikin layi, Allah ya isa tsakana da shi. Allah ya isa tsakana da shi. Dan shaitan ya amfani da shi wallahi. Wannan na san akwai Allah, amma gaskiya kila ba ma ikon ba Allah ne ya sa ya shiga aikin nan ba, kai ya sa ne.
To, barkanmu da dawowa. Babu shakka mun ji bayanai daga ita wannan baiwa Allah wanda ta yi ma wannan ƙasa tamu hidima, ta bauta ma wannan ƙasa. Idan na ce bauta, ba ina nufin bauta na Allah ba, a'a, bauta na Allah shi ba a haɗa shi da kowa. Yawwa, bari mu yi amfani da kalmar hidima. To, ta yi ma wannan hidima a ƙasar nan tamu hidima, amma yau ga makomarta. Kwatankwacin irin abin da shi wancan bawan Allah yake faɗa kenan. Yanzu a tsaye nake, na gaji, kuma ina so in zauna. Yanzu misali na zauna. A lokacin da suke aikinsu na 'yan sanda ko aikinsu na soja, balantana ma soja, yanda ni nake tsaye a nan studio na ji na gaji, sai na jawo kujera na zauna, su ba su isa su yi haka ba. Saboda aikin da aka ba su, aikin da aka sa su, doka ce, babu zama. Tsayawa za ka yi ƙiƙam kamar falwaya. Amma ni gashi a nan na ce muku na gaji kuma na zauna, ba kuma ba wanda ya isa ya ce min in tashi. Kun ga akwai bambanci tsakanin aikinmu da kuma nasu. Saboda su suna receiving orders ne, suna karɓan umarni ne daga sama. To amma yau a ce mutum ya bauta ma, ya yi ma ƙasar shi hidima na shekaru 30 da wani abu, amma kuma ya zama abin wulaƙantawa, ya zama abin tozartarwa, ya zama abin bai kamata ba. Muna da sojojinmu da suka yi ma wannan ƙasa hidima. Yanzu tun daga zuwan Boko Haram har zuwa yanzu, sojoji nawa ne kuke iya ganin wasu sun rasa hannayensu, waɗansu sun rasa ƙafafuwansu, waɗansu sun tafi suna lahira? Zai wuyan gaske ka samu wani gida a Najeriya wanda babu victim na Boko Haram, ma'ana soja wanda ba victim ne na Boko Haram ba. Amma me dukiyoyin da ya kamata a ba su saboda benefit kenan, saboda sun rasa rayuwarsu, shiru kake ji. Zan nanata wannan abu. Abun kunya ne wai idan yau matan sojoji da suka rasa benefit ɗin ainihin ‘yan uwansu ko kuma mazajensu sai sun tashi sun tafi wani guri, musamman ma Allah ya saka ma Ahmed Isa mai Brekete Family da alkhairi. Sai da wata rana suka je suka yi kuka, aka yi magana, sannan aka fara biyan waƴansu abubuwa, shi ma daga baya shiru kake ji. Najeriya ba mu yi ba. Najeriya ba mu yi ba. Najeriya ba mu yi ba. Mu ne Najeriya. Duk waƴansu shuwagabanni da kake ganin ana ɗauka ana ɗibiya su akan waƴannan mulki, yes, ga addinin Musulunci mun yi imani Allah ke ba da mulki kuma shi yake amshe mulki. Me tunda Allah yake wannan, bai kamata mu damu ba, sai mu gaya ma Allah, Allah, tunda kai kake badawa, to Allah muna roƙonka ka ba wanda za su iya mana. Bari mu ajiye wannan mu huta tukuna, bari mu ɗauki magana ta biyu. Wannan bidiyo ɗin shi ma ya ɗan ɗauki hankalina, sai dai za a yi haƙuri, za mu yi distorting ɗin bidiyo ɗin, amma dai kusan akwai shi ne. Wanda suke gani a social media platforms sun gani. Akwai channels ɗin da idan muka sa hoton mirara za su iya cire mana su ce bai kamata ba, saboda mun nuno hoto na bidiyo ana cin zarafin yara. Shi yasa za mu yi distorting ɗin bidiyo ɗin. Yara ne ake tsabga, ake duka. Wanda yake ɗaukan bidiyo ɗin za ku ji me yake faɗa. Bari in sada mu da Abdulrashid ya sa mana wannan bidiyo ɗin mu ji da kunnen me yake faɗa.
This is what has been going on For 3 days now.
for 3 days now.
They bring these children. Only God know if they kidnapped these children or whatever. I don't know. This is supposed to be a church, oh, but for 3 days now, there's blood in that basin. They'll flog these children, naked them, both boys and girls. Flog these children. And this is day three. The other day we couldn't sleep in the night. We initially thought they were having like a children.
Barkamu da dawowa. Mun ji a wannan bidiyo wanda yake ɗaukan wannan abun Abin ya dame shi yanda za a sa yara tsirara tsiraransu duk abin na jin a bidiyon ɗin da na kalla, babu wanda ta wuce shekara 14. Za mu iya cewa daga shekara 14 ne har zuwa shekara 6, har akwai 'yan 7 ma. Akwai ƙanana ma da ni kamar 'yan shekara 5 ne. Wani ya sa wani riga irin na mabiya wani irin addini masu yin kamar ibadarsu ranar Asabar. Wata mata ita ma haka nan ga fararen kaya, suna samun tsabga suna zane wa'innan yaran, suna abin nan. Wannan abu ya yi ma wannan bawan Allah zafi. Yau a ce a wannan ƙasa tamu ake irin wannan abubuwa. Muna da intelligence ɗinmu, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Ya kamata a ce irin wa'innan gurare an ma gano su, an za mu iya cewa Allah ya saka ma El-Rufai da alkhairi. Lokacin da yake gwamnan jihar Kaduna, idan aka samu irin labaran wa'insu gurare da ake yin masha'a ma kawai kaɗai, da kanshi yake jagoranta a je ya hau gireda a rusa wannan gidan. Duk wanda yake jihar Kaduna, cikin garin Kaduna, ya san wannan. To amma balantana inda ake cin zarafin 'ya'yanmu, ake mutunta su, ake cin mutuncinsu, ake keta haddinsu. Saboda Allah, to jami'an tsaro, ya kamata ku yi wani abu a kai. Tsakani da Allah, ya kamata ku yi wani abu a kai. Duk da an ce a rahoton an nuna cewa a Port Harcourt ne. To ko ma dai a ina ne, tun da dai a Najeriya ne, tsakani da Allah ya kamata a yi wani abu. Muna fata Allah shi kyauta. Bari mu je gurbi na uku, shine babban lamari. Shekara na 2027, kowane ɓangare ana ta maganganu, me zai faru, me zai faru, me zai faru. Na kalli bidiyo ɗin wani bawan Allah a shagon sai da kaya, ya yi bayani. Duk da ya ce in sun yi bayani ana ganin kamar shirme suke yi, kaza kaza da makamantansu. Bari mu ɗan tsakuro kaɗan daga cikin abin da yake faɗa, sai mu yi sharhi a kai.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan ya mun tambaya ne abin da ba ma son muna yawan magana akai, abin da ya shafi gefen siyasa da ƙasa, saboda sarƙaƙiyar da ke ciki. Amma magana har ga Allah, 2027 akwai sarƙaƙiya. Da farko, kafin a mai zaɓe, na yi bidiyo a baya da yawa, akwai wanda sun ɗauke na samu taɓin hankali, akwai wanda sun ɗauke na shiga wata ƙungiya ne. To duba da wannan ba shi ba ne izina. Wato abin da yake faruwa siyasar 2027, Arewa kun riga kun yi kuskure, an yi amfani da harka ta addini an jefa ku cikin fitina. To idan kuka ƙara yin wani kuskure, to ni a na harsashen na ina gani kamar wannan shugaban shine ya zama shugaban Najeriya na ƙarshe. Dalili na a nan shine yana da wata ɓoyayyar manufa, ya za a yi ya yaƙi Arewa, ya karya Arewa, masu magana faɗan aji a kama su. Sannan kuma ba ku isa ku yi komai ba, abubuwan da aka gina muku na ci gaba duk zai rusa su, za ku zama very weak arewacin ƙasar nan. Idan kuka yi kuskure kenan kuka zaɓi wannan gwamnatin ta tafi zaɓi na biyu kenan. Idan ya gama zai yi kalan mulkin da yake so, lokacin Arewa an yi laushi, idan ya gama in ya tashi zai ɗau mulki sai ya ba Iyamurai. Saboda Hausawa sun yi Arewa, su ma sun taɓa, Iyamurai za a ɗauka a basu. To daga daidai wannan lokaci 'yan Arewa su kuma za su ce ba su yadda ba, turn ɗinsu ne, su kuma Iyamurai za su ce su ai ba su taɓa yi ba, su ma sai an ba su tun sun taɓa. Kun ga yadda Peter Obi ya buga kyakkyawan rawa a wancan zaɓen da aka yi. To daga daidai wannan lokaci 'yan Arewa za su ce ba su yadda ba, amma kuma sun gaji, an gajiyar da su, ba su da ƙarfi, an mai da su raunana. Shi kuma oga ya riga ya gina yankin shi, yankin Yarbawa, ya ɗaga al'ummansa, ya gina yankinsa da komai da komai. To a daidai wannan lokacin za a samu chaos. Chaos shine Arewa za su ce su ne, Iyamurai za su ce su ne. Shi kuma Tinubu ya gama abin da zai yi, ya gama shirya abin da zai shirya. To daga daidai wannan lokacin in aka sake, ƙasa za ta rabu gida uku. Idan ta rabu gida uku, gefen Yarbawa ya riga ya gina su dama, sai dai su ɗora daga inda suka tsaya. Iyamurai dama suna da plan, suna da ajandan su. Mu kuma na 'yan Arewa dama ba mu da plan sai kin juna da rikicin addini, kuma gashi an riga mana fata-fata. To a daidai wannan lokacin idan kuka sake, ƙasar za ta dare gida uku. To kun ga daga kanshi an yi shugaban ƙasa mai suna Najeriya na ƙarshe guda ɗaya. Kuskure an riga an yi a baya da sunan addini. Mun ta magana, mun ta magana, an ɗauke mu mahaukata, an ɗauke mu ba mu da kunya. To amma mu da mu maslahan yankin, maslahan al'ummar mu. Idan kuka ƙara kuskure, in kuka ƙara kuskure za a sha wahala. Duba dai da yanayin kusan shugabannin Najeriya, kusan kowa ma in ya zo yana neman yadda zai gina kansa ne. To amma ya kamata ku shiga taitayinku. Ina jan hankali ga 'yan Arewa, musamman samari, ku ajiye maganan siyasar addini. Ku daina bari kuna ɗaukan siyasar ku kuna kai ta masallaci, ana batta-batta, ana jefa ku cikin fitina. Ku tsaya, siyasar demokradiyyar nan babu ita a cikin hadisi, babu ita a cikin Alkur'ani. Ita ribar siyasar demokradiyya ka yi ta a duniya a biya ka a duniya. Kar ku yadda a dinga amfani da harshe na addini ana nuna muku wani ibada kuke, kuna taimakon addini ne. Ku tsaya ku san 'yancin kanku, ku san makomanku, saboda su wa'annan wanda suke jan ku a wannan ragaman tasu ta ƙare, ku ne kuke da baya. Idan kuka sake za ku bar ma 'ya'yanku da jikokinku badakalar da ba za su iya rayuwa a ƙasan ba. Allah ya sa mu dace.
Barkanmu da dawowa. A bidiyon shi wannan bawan Allah kun ji irin bayanan da yake yi da kuma harsashe, tunda ba za mu iya tabbatarwa ba, za mu iya sai dai mu mai da shi akan harsashe.
Ni to me, duk abin da yake faɗa harsashen abin da ake tunani ne zai iya faruwa a nan gaba. To amma hanya ɗaya ce za mu iya bi. 'Yan Najeriya gaba ɗaya mu taru guri ɗaya. Wani zai ce, "Salanga, kar ma ka ƙarasa, it's not possible." No. Ni to me, ni a gurina is possible. Mai yiwuwa ne. A gurina fa. Idan muka maida al'amuranmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala, to Allah al-Musawwir ne, yana iya cancanza abubuwa. Waɗansu ma za ka ji suna cewa shugaban ƙasan ba ma zai kai wannan lokacin ba, zai mutu in kaza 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 kaza. Ko ya mutu ko kar ya mutu, mu haɗa kai mu gaya ma Allah, mu canza hankalin mu, canza tunaninmu, mu gaya ma Allah mun tuba kurakuran da muke, domin in muka ce ba ma yin kurakurai, ƙarya muka yi ma junanmu, muna yaudarar kanmu ne, muna saɓa ma Allah. Malamai da yawa kowane ɓangare sun nuna cewa shugabannin nan saboda irin halinmu ne ake kawo mana irin su. To mu canza halayenmu duka, mu taru guri ɗaya, mu haɗa kai, tunda dai wannan bulalan na cable kowa yana sha. Ni da nake magana ina sha, kai da kake kallo na kana sha, shi mai ɗauka mana wannan shirin shi ma yana shan wannan cable. To me yasa ba za mu yi karatun ta natsu ba? Mu gaya ma Allah kukanmu, shi zai iya canza mana al'amura, sai ya mana abin da ma babu wanda ya taɓa predicting, tunda duk wani abubuwan da ake faɗa duk hasashe ne, hasashe ne. Allah zai iya canza mana al'amuranmu daga abin da muke tsoro zuwa Allah ya amintar da mu. Sai a kawo mana shugaba wanda sai mu sha mamaki, mu ce, "Oh, ikon Allah, wane da ake gani ashe shi ma haka yake, zai yi kaza, zai yi kaza." Sanadiyar me? Mun koma ga Allah, mun canza al'amuranmu, mun sani, mun mai da cewa Allah ne yake yi. A matsayinka na mai bin addinin Almasihu, a matsayinka na mai bin addinin Musulunci, mu koma ga Allah. In muka koma ga Allah mun huta. Na kalli wani bidiyo ɗin wani malami yake cewa, kai, idan matsala ta dame ka, yi sujada, ka ce, "Allah, kai ne Allah, kai ka yi ni, ba ni da iko, ba ni da tasiri akan komi, ba ni da tasiri akan kowa. Allah, wannan matsalolin nawa ni na bar maka, ka san yadda za ka yi da shi." To mu koma mu yi ma Allah, mu ce, yes, muna cikin matsaloli a Najeriya, amma Allah, kai ne gatanmu, kai ne mai ba mu jin daɗi, kai ne mai raya mu Allah. To Allah, mun tuba, ga problem ɗin Najeriya mun baka Allah, ka kawo mana sauyi. Mu gwada magana kuma deep down ya zama imanin mu ɗin da tunaninmu da imanin mu, mun yarda a zuciyarmu abin da muke faɗa daga baki shine yake ainihin fitowa daga zuciyarmu har mu furta shi kowa ya ji. Duk da Allah shi ya riga ya san zuciyarmu. So a ƙarshe, don Allah, musamman ma abin da muka tattauna na farko, yanda jami'an tsaron nan sun sayar da rayukansu, sun sayar da menene ma, da lokutansu, domin duk matan soja, matan ɗan sanda, matan immigration, matan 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 duk wani mai sa kaki, wallahi suna haƙuri ne, haƙuri suke yi ba yadda za su yi. Amma duk wata mace tana so mijinta kullum yana kusa da ita, duk waɗansu ‘ya'ya suna so babansu kullum yana kusa da ita. Amma yau yara nawa aka mai da su maraya, mata nawa aka mai da su gwagware, amma kuma a ba su haƙƙinsu an kasa, sun koma suna bara. A matsayinka na gwamna, a matsayinka na shugaban ƙasa, a matsayinka na minista, a minista kaza, kowane minista yana da, kowane ministerial suna da minister da zai kama yake kula da wannan ministan nasu. To amma tambayan da za a yi shi ne, is it going right? Is it okay? Definitely the answer is no. Kai kanka ka sani. So why can't we do the right thing? You're not paying any penny for doing the right thing. Yau in ka ce za ka yi abin da yake daidai ne, ko sisi ba za ka kashe ba. Ko ga zunubi ne, duk abin da ka gani, mafi yawancin abin da muke na zunubi kuɗi muke rawa ma'aikatan zunubi. Amma duk abin da za ka yi daidai, mafi yawanci you don't have to pay, free ne, free of charge. But we are always shying away from it. Sai mu je mu dinga ɗaukan miliyan kuɗi muna kashewa akan abin da ba shi ba ne. Ga inda za mu yi abin da mutane za su ji daɗi, za su hole, a ce Allah ya maka albarka, ko da bayan baka nan wannan lada, wannan aiki zai bi ka. But we don't do it. Najeriya ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Da Allah, ni da nake magana, ku da kuke kallo na, mu tare mu gyara Najeriya. Assalamu alaikum.